Da ta tambaye ni akan bishiyan kaɗanya. Hajiya, bari in gaya miki bishiyan kaɗanya. Zan yi hira kaɗan akan bishiyan kaɗanya. Saboda ni ba irin wayansu ba ne wanda za su faɗi rabi, su faɗi rabi sai su ɗauke wannan, su faɗi rabi sai su yi wannan, sai su bar rabi. Nan zan gaya maka dukkan, in ka so ka yi, in ba ka so ba ka bari. Hajiya, kin ce in gaya miki na mallaka a ciki. To, na mallakan da zan zo in gaya miki a ciki, bari in yi magana miki sharaɗi tukun. Sai in gaya miki mallakan da yake cikin kaɗanya.
Mallaka.
Eh.
A faɗa mun.
Abun da ya kamata ki yi shine ki tabbatar mijinki ba mayaudari ba. Kin gane? Mayaudari kullum mayaudari ne, baya shiryuwa ma. Baya shiryuwa. Mayaudari bai taɓa shiryuwa ba. Duk wanda yaudara ne halin shi, wallahi ba zai shiryu ba. Ko ma me ka yi mishi, ba addu'a ba ka yi komai, ko ya bari zai koma. Shine matsala. Mene mayaudari? Alal misali yanzu, ko namiji ne ko na mace, kai ka ga wannan kana son shi, ka ga wancan kana son shi, ka ga wannan kana son shi. To, kai kuma kai kaɗai. Ga duniyan nan halin da mutane suke ciki. Abun da ba ka yi ba ma za a goranta ma. Balle abun da ka yi duniya ya sani. Kaga idan kana da yara, yaranka sun shiga uku. To, wani namiji zai ɗauka matar yake yi wa. Ba matar yake yi wa fa, kansa yake yi wa. Saboda mene ne? Kai ka bi wannan, ka bi wancan, ka bi wannan, ka bi wancan. Ai to, ko ta yaya dai wani zai iya ganewa ya ce wa yaronka kai da babanka neman mata yake. Kaga wannan hakan nan bai yi ba. Mayaudari, mayaudari baya shiryuwa. Amma akwai hanyar da za ki mishi ko da yana yi, ko da yana yi, sai dai ya yi da ido. Ba zai iya nema, ba zai iya zina ba. Wannan zan taimakawa iyayenmu mata da shi. Amma masu aure ne zan ba wa gaskiya. Masu aure zan ba wa. Za ki nema ɓawon kaɗanya ne, sai ki nema kashin ɓera da yawa, ki haɗa su ki daka su. Idan kin daka yayi laushi sosai, ki nema zuma. Ai zuma yana zuwa cikin wani abu ai. Sai ki matse wannan, ki ƙara kwaɓawa da wa'ancan kuma, sai ki zuba zuma a ciki ki kwaɓa sosai. Idan kika kwaɓa sosai, to a auduga ake sawa sai a sa a jiki. Idan ya kai kamar awa ɗaya a cire. Wallahi in kwanciyar gado ya wuce tsakaninku ya ƙare. To amma masu kishiya, masu kishiyoyi, idan kishiyan nan ya yi ke ma ki yi. In ba haka ba babu kyau fa. Ya fi wanda ake zuwa neman gaban jaki ake ɗauke gaban mutum gaba ɗaya da shi ake yi ai. Ka ɗauke gaba ɗaya. Da shi ake yi to ya fi. Ko fatan jakin nan da ake amfani da shi da mujiya, duka wannan shirme ne kawai. Saboda ba halak ba ne. Sai ka yi tsirara sai ka ɗauki mujiya, ka ɗauki fatan jaki ka zauna inda kake girki ka yi kaza, ka yi kaza, to kaga hakan, roƙon Allah bai kai ka yi tsirara ba. To ire-iren waɗannan mutane da yawa suna yin shi. Ba abun yi ba ne. Abun yi shine wannan da na gaya miki. Bancin wannan, misali yanzu itacen kaɗanya idan ka sassaka, ka sassaka sai za ka ga wani ruwa yana fita, farin ruwa. In ka sa bakinka ma kamar cingam. To wannan farin ruwan shine za ka ɗiba Kaɗan, kaɗan, kaɗan da cokali, da cokali nake ɗiba, sai ka zuba a cikin wani ƙaramin roba, sai ka sa man shafawa. Kai, wallahi farin jini, farin jini idan kana so mutane su haukace a kan ka ma gaba ɗaya, za ka nemi ƙudan zuma guda biyar ka kashe ka saka, ko ka nemi ƙuda ɗaya ɗayan nan guda biyar. Duk wanda ya gan ka sai ya baka hannu. Ko namiji ko na mace in ka saka ƙuda a ciki. Wani zai ji in bai taɓa ka nema ransa ne ba zai yi daɗi ba, sai ya taɓa kafaɗan ko kuma ya baka hannu. Mai gida yana da sirri, yana nan yana kwance. Ban san adadin shi ba. Ka gane? Ni mutum ne wanda ni ɗin ni ne kawai. Ka gane? Kar ka nemi sanin ni waye. Kar kuma ka nemi sanin ƙarshe na. Ba wanda ya san ƙarshen wani sai Allah. Za ka ɗauki wani abu yanzu ka ce zan yi kaza saboda wane ya yi kaza. To, wanen da ya yi kaza, me yasa wane ya yi kaza? A'a, halinsa ne ya yi kaza. To, tunda halin wane ne abu kazan yana yin kaza. To, abu biyu ne. Wane ko ka bar halin da kake ciki ko kuma ka nema kanka, in nema kaina. Saboda ba za mu iya tarayya a kan wannan abun ba. Ka gane? An rabu lafiya. La salamata minan nas. Ka gane? Ya fi kullum hayaniya, kullum takura, kullum masifa da bala'i. It's not good. Ba kyau. To, a rayuwanka dai in ka bi zuciyanka, in har ka bi zuciyanka, za ka yi da na sani ne. Da na sanin kuma ba yanzu ba, sai ya daɗe ne zai dawo. Mene ne ya jawo wannan zuciya? Duniyan nan da kake gani, kai ko ka tona makabarta ka kwanta ciki kafin ka mutu, idan Allah yana so ya baka zai baka a ciki. Samun mutum, mutum ba zai iya tarewa ba. Haka zalika lokacin mutum in ya haska ka bar shi. In ka ce za ka kashe hasken za ka mutu. Haka zalika duk wanda Allah ya buɗa mishi ba sa'anka ba ne ba, wanda ya fi ka kuɗi, wanda yana da kuɗi ya fi ka kuɗi ba sa'anka ba ne. Saboda zai iya aikata wani abu yanzu yanzu, kuɗi ne yake yi. Ka gane? Za ka iya sa manya da gemunsu a aiki, kuɗi ne yake yi. Za ka iya zuwa ibada, kuɗi ne yake yi. Za ka iya yin aiki wani ya ce zai tura ma haushi, kai da kanka ma ka rama a take. Kuɗi ne yake yi. Mai gida ba nuna kai ba ko kuma ka gani ba ko kuma magana, no. Zan nuna muku kuɗi ne yake aiki. Ka dai ga ginin nan ba? Ka gani? Ciki da falo. Ka ga yadda muka yake? Ka gani? To, ba ka gani ba? To wannan miliyan nawa aka kashe? Ka san adadin miliyan da aka kashe? Ba ka sani ba. To, shi ne nake faɗa. Duk ɗan adam wanda ya fi ka kuɗi, kar ka ce za ka raina mishi wayo. Saboda me yasa? Shi zai iya cirewa kansa takaici nan da nan. A take zai iya cirewa kansa takaici. Kai da baka da shi kai za ka mutu a takaici. Mene ne ka samu? Babu. Mene ne ka yi? Babu. Kunya. Daga ƙarshe ma za ka koma wa Allah wa Annabi. Me amfanin haka? Allah ya shirya mu. Allah ya raba mu da mayaudari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai wani jiko.